نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الشركة في الضحايا وعن كم تذبح البقرة والبدنة. Abinda unwanin babu ya faɗa ce asharikatu fi dhahaya, wai mai kenan a cikin me? To sa'an nan kuma ba a ce za a yi tarayya ba, ba a ce ba za a yi ba, sai kuma ya ce wa an kam tuzbahu al-baqaratu wal badana, wai mai kenan? Rakumi da sa mutum nawa za su shiga ciki? To mana an tabbatar da cewa akwai sharkan kenan, akwai tarayyan kenan. In ba haka ba, ina ma nan wannan tambayar? Mafhum? To abin da malamai suka ce shine, qala al-baji, Imam al-baji al-maliki, kusoshin malikiya kenan, shi ya ce ikhtalafa an-nasu fi zalika, malamai sun kari juna ilimi a cikin tarayya a cikin layya. Wa mazhabu Malik, mazhabin Imam Malik, annahu la yajuzu fil hadaya alwajiba wala dhahaya an yashtarika jama'atun fil udhiya aw al badana fayashtarunaha bis saman al mushtarak thumma yadhbahunaha. Imam Malik ya ce baya halatta a cikin hadaya ko layya ai tarayya, ka kawo rabonka na kawo mu bakwai saboda sa ko rakumi. Ya ce shi ba zai ba a yin haka. To ya za a yi? Imam Malik ya ce in mutum ɗaya sai rakumin ko nawa ne, ya ce ya shigar da wane wane da niyyarsu shi ne wannan ya yi, amma kowa ya kawo kuɗin shi ai watan da ai mai kenan. To wannan ce shi wajen shi la ya juzu. Fa amma hadiyu tatawwu, amma hadaya ta tatawwu'i, fal mashhur anhu anna al-ishtiraka fihi ghairu ja'iz. Yace abin da ya shahara ma wajen malikiya, tarayya a ciki ma ghairu jaizin, ba halatta ba, ya yiwuwa. Wa haka al-qadi Abu al-Hasan, wa haka al-qadi Abu al-Hasan annahu ruya anhu anna zalika yajuz. Aka ce a wata riwaya in hadaya ce aka ce da tatawu'i ya halatta wajen Imam Malik. Wa yajuzu inda Malik, to abin da Imam Malik ya ba da izini shine ya halatta an takuna al-udhiyatu li rajulin wahidin fayadhbahuha anhu wa an ahli baitihi wa man fi iyalihi. Wa ya halatta ka yanka rago ko sa ko rakumi, ka ce da kai da iyalan da ke gidanka duka baki ɗaya, ko mutum nawa ne, ya halatta. Wa in kana aktsaru min sab'a, ko da iyalan naka sun fi mutum bakwai ne. An gama da mazhabin malikiya kenan ko. Wa qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce yajuzu an yashtarika sab'atun fi thaman al-hadi wal udhiya thumma yadhbahunaha idza kana kullu wahidin minhum qasada al-qurba fi dhabhihi. Yace ya halatta kowa ya kawo kuɗi ayi tarayya a ciki, a saya a yanka, amma fa da sharadi kowa ya zamana ibada ya so yayi, zai layya, zai hadaya, zai yi abin da zai yi. Amma wannan zai layya, wannan zai hadaya, wannan kuma a'a nama yake so ya ci kawai. Ya ce a'a, sai su duka sun hadu kan cewa aikin ibada za su yi. An fahimta? Wa in kana wujuhan mukhtalifa, ko da a ce niyyarsu ta sha bamban, wannan layya zai yi, wannan hadaya zai yi, wannan kafara, wannan kaza kaza kaza, to duk tunda ibada ce ya halatta. Misla an yulzima ahadahum jaza'u saidi, wani ya shiga laifi na jaza'u saidi zai yi ibada ce ko ba ibada ba? Wa yalzamu al-akharina, wa yalzamu al-akhar fidyatu adhan, wannan shi kuma abin da ke kan shi fidyatu adha. Fa in kana minhum man la yaqsidu al-qurba Wa inna ma yaqsidu al-lahma lam yujzihi zalika. In ya zamana wannan na da niyyar, wannan na da ibada da ta hau shi aka ce yayi wannan haka, wannan haka, aka samu ɗaya a cikin su shi a'a naman yake buƙata kawai, babu wata doka da ta hau kansa, ba niyyar ibada yayi ba, aka ce bai yi ba. Wa qala Zufaru, Zufar ya ce cikin Ahnaf, la yujzi hatta takuna wujuhul qurbatu wahida. Shi kuma zahabin shi a'a ba zai halatta ba sai in dukkansu niyyarsu ta zamo ɗaya, wannan layya zai yi, wannan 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 wannan, ko wannan hadaya na fidiyatul aza, wannan wannan, duk in suka hadu akan wancan niyya, to wannan mas'alar su ta yi kenan ko. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce annahu yujzi zalika ala kulli wajhin, yujzi zalika ala kulli wajhin, wai ya halatta a kowace fuska aka yi, niyyar mu ta zo daidai ko ta sha bamban, kuma kowa ya kawo kuɗinsa ne aka saya, wannan ya saya, ya ce ya halatta. To wanne ne za a ɗauka yanzu, wanne ne ya fi sassauci? Mazhabin Shafi. Matsalolin duk ijtihadi ne, duk matsalolin ijtihadiyat ne, amma sai mutane su suna wahala masalan aure da saki da kaza da kaza. In ka cire matsaloli kaɗan su ne akwai nassi a kansu, sauran matsalolin duk ijtihadiyat ne fa. Wannan yana ganin kaza, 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 wannan yana ganin kaza. To kowa abin da ke gani ɗin nan sai ya ƙarfafa shi. Masalan mace ce aka je aka yi abin nan ɗaya ta fasikanci da ita, tana son ta yi aure, sai me? Sai ta yi me? To istibra'i din dole ne, lalle ne, ko ijtihadi ne na malamai? Eh? In ya zama ijtihadi ne na malamai, in an ga wata maslaha za a yi amfani da ita ko ba za a iya. Aka je musuluntar da su, wayannan unguwa ce ta karuwai, an taba zuwa karuwai ne, shikenan aka je aka musuluntar da su, ko aka yi musu fada, aka yi musu kaza, musulmai ne amma suna karuwanci, unguwa ce ta karuwai, aka yi musu fada, aka ce kowa su tace, suka ce sun tuba. Sai kowa ta ce ni ga wanda nake so zai aure ni, wanda ya ce zan auro ta, sai ka ce su zauna sai sun yi istibra'i. Sai me? Sai a koma ina? Gidan yau. To a wannan lokacin za ka iya ba su izini su ɗaura aure ko kwashe sun yi istibra'i din. Eh? Sai a ba su izini su yi aurensu. To ijtihadi kenan. To shi ke nuna ce istibra'i din ma ijtihadi malamai suka yi. Ina ma na istibra'i? Neman kuɓutar mahaifa daga wannan zina ko saduwa da aka yi, mahaifar ta ɗauki ko ba ta ɗauka ba. An fahimta? Amma ya san malamai, mazhabin malamai da suka zo, mace ko tana da ciki wanda zai aure ta zai iya aurenta wajen malamai guda biyu. Malamai guda biyu, Imamu Malik da Imamu Ahmad suka tsananta ba zai yiwu ba. Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suka ce ya halatta. Don ya aure ta da cikin zai sadu da ita ko sai ta haihu? Malami ɗaya ce zai iya saduwa da ita. Li'anna al-harama la yuharrimu al-halal. Wannan kuma ya ce a'a, tunda tana ciki sai ta haihu. To wayannan masaloli duk ijtihadi ne na malamai, ƙoƙari suke yi. Shi yasa in ka ga abin da yafi maslaha zaka iya aiki da shi ko ba zaka iya ba? Za iya ko? Sauƙi suke nema a lokacin su, abin da suka ɗauka sauƙi din sai lokacin ka ya zama yafi komai wahala. Kai ma ga saukin da ake gani shine yafi dacewa. Kamar wannan matsala da a ce su je su yi istibra'i su koma kuma gidan jiya, da a ɗaura musu auren su, wanne ne yafi maslaha? In an ɗaura yayi ko bai yi ba? Shi kenan. Haka matsalolin suke ai. Kana ganin Zufar da Imam Abu Hanifa, kana ganin Imam Malik da wasu almajiransa, haka suke matsalolin hadisi. Matsala in ta zama nassi ne akai, ba wanda ya isa ya tambaya. Amma ijtihadi ne na malamai, a shi kenan in sun yi saɓani malamai suka ce ya halatta kai koyi da duk wani cikin waɗanda suka yi ijtihadi din, sai dai in zaka bi son zuciya. An fahimta? To yanzu an fita cewa za a iya yin tarayya a cikin layyako?
Za a yi rago dai sai dai mutum shi da iyalansa ya yi tarayya da su ya saka su, amma rakumi sa mutum bakwai za su yi ko ba za su yi ba? Wayansu malamai suka ce sai in niyyarsu ta zama ɗaya, wayansu malamai suka ce a'a, kowa da niyyarsa ma zai. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن ابي الزبير المكي عن جابر بن عبد الله انه قال, an karbo daga sayyiduna Jabir dan Abdullahi shi ya ce naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiya albadanata an sab'atin wal baqarata an sab'atin. Yace ranar Hudaybiya mun soke rakumi, mun yanka saniya, mutum bakwai za su yi tarayya a ciki. Nassi ne wannan ko ba nassi ba ne? To ba wanda zai ce kuma mutum bakwai ko mutum na ba za su yi ba. Sai dai malamai suna yin ijtihadi cikin wannan naharna, mun soke ko mun yanka mutum bakwai cikin shi, eh, mun yadda mutum bakwai za su yi, amma sai in niyyar su ta zama ɗaya, iri ɗaya, shi in ya zama farilla, sai in ya zama kaza. To duk kuma ijtihadi ne na malamai. Wanda yake tunanin sa ilimin shi ya kai ne ya ijtihadi ya fitar ma musulunci maslaha a ciki, zai iya yi. قال وحدثني عن مالك عن عمارة بن يسار أن عطاء ابن يسار أخبره أن أبا أيوب الأنصاري أخبره قال كنا نضحي بالشاة الواحدة. Mun kasance muna layya da akuya ɗaya ko rago ko tinkiya, yazbahu har rajulu anhu wa an ahli baitihi, mutum zai yanka shi kadai da wannan ya shigar da iyalan gidansa a ciki. Thumma tabaha an-nas, ya ce haka ake yi, mutum ya yanka rago ɗaya shi da iyalansa a gida, saboda lokacin halin da ake ciki kenan, da dukiya ta zo ta yawa sai abin kuma ya zama gasa. Rago ɗaya ba isa, wannan za ta yanka, wannan hajjiya wacce a yanka mata, wannan a yanka mata, wannan sai abin ya zamo me ce sun matabaha nasu ba'adu fasarat mubaha, shi layya ta zamo me ya baya faɗuwa ne, ya zamo yayi, ya zamo gasa, ya zamo me. Dan Allah mu zauna mu yi tunani, layyan da ake yi yanzu ina matsayin wannan layyan? Eh? Maslahar iyali ake nuna, ba ainihin ibadar ba. Kashi nawa zai ɗauki ibada a ciki? Kaɗan daga ciki. Amma mafi yawancin layyar da ake yi ba shi ne ake kafi zuru ba? A yanka saboda kai yara su je suna kallo na wani, kar yara su je suna kuka, kar yara su me ya shiga cikin niyya kenan? Wata maslaha ta shiga cikin niyya. Eh, sa'an nan kuma yaya ake yi saboda a san shi wane ne, ga ragon naira 50,000 shi ce na 70,000 za a tsawon guwansu shi a ce ya fi kowa yanka babban rago. Wata niyya ta shiga ciki kuma da shiga ba. Akwai lokacin da Abubakar da Umar sun ce ba za su yi layi ba bana, me yasa? Saboda kar mutane su ɗauka dole ne, wajibi ne. Su wani su ba ruwansu. Duk abin da zai zo shaidan zai zo ya shiga cikin ibada, su ba abin da ya musu zafi, sai ibada tsantsa shine ake. An fahimta? Fasarti wani alibaki thumma tabaha an-nasu ba'du fasarat mubaha. Wannan magana sai a riƙe ta da kyau ko? Ina ma na fasarat mubaha tun wancan lokacin kenan fa, ba yanzu ba. Qala Yahya qala Malik wa ahsanu ma sami'tu fil badanati wal baqara wash-shah al wahida anna ar-rajula yanharu anhu wa an ahli baytihi al badana ويذبح البقرة والشاة الواحدة هو يملكها ويذبحها عنهم ويشركهم فيها. Mutum zai yanka sa, zai yanka rakumi, zai yanka dabba, ya sa ya tara iyalansa a ciki, duk su ma su shiga ciki da niyyarsa an yi an ahli baiti, shikenan duk za su samu lada kenan, ko za su ci nama kuma za su samu lada. Fa amma an yashtari an-nafaru, Imamu Malik shi mazhabinsa mu shaurare shi sosai. Fa amma an yashtari an-nafaru al-badarata aw al-baqarata aw ash-shata yashtarikuna fiha fi an-nusuki wad-dhahaya. Amma mutane su zo su yi watan dai, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, su bakwai, ko ya kawo 10,000 goma goma, mutum bakwai 70,000 kenan, ko a je a sai sa a yanka, ko rakumi a yanka, ko menene a yanka. Imamu Malik ya ce Fa yukhriju kullu insanin minhum hissatan min thamaniha wa yakunu lahu hissatun min lahmiha, fa inna dhalika yukrahu. Imam Malik ya ce makruhi ne, ba kara'i shi makrahun shi hanawa ma yayi. Wa inna ma samina alhadith annahu la yushtaraku fi nusuki, ya ce ai mun ji hadisi ba a yin ishtiraki a cikin ibada. Wa inna ma yakunu an ahli albayt alwahid, yakan zama mutum gida guda ne, mai gida ya yanka rago ko ya ce ya shigar da ya saka iyalan gidansa duka a ciki. Amma wannan ya kawo naira 10,000, wannan 10,000 ya kai 70,000 a ji a sau a yanka. Imamu Malik ya ce a'a, shi bai yarda da haka ba. Sauran malamai kuma fa suka ce sun yarda. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: ما نهر رسول الله صلى الله عليه وسلم عنه وعن أهل بيته إلا بدنة واحدة أو بقرة واحدة. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya soke rakumi ne dai ko yanka sa ɗaya da shi da iyalan gidansa. Qala Malikun: la adri ayyatuhuma qala Ibn Shihab. Imam Malik ya ce ban sani ba Imam Ibn Shihab rakumi ya ce ko sa. Babu ad-dahiyya amman fi batn al-mar'ati wa dhikri ayyam al-adha. Yace mace mai ciki dan tayin da ke cikinta za a iya mishi layya, shine zai faɗa ko kuma kwanakin layya kwana nawa ne ko su ne waɗanne ne. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar qala, ya ce Abdullah Ibn Umar ya ce al-adha yawmani ba'da yawm al-adha. Layya kwana biyu ne bayan ranar sallah, kwana nawa kenan? Uku kenan. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن علي بن أبي طالب مثل ذلك. Yace Imamu Ali ibn Abi Talib shi ma haka ya faɗa, kwanakin layya kwana uku ne, ran sallah da kwana biyu bayan su. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar lam yakun yudahi amma fi batn al-mar'a. Abdullah Ibn Umar baya yi madan tayin da ke cikin cikin matarsa a layya. Qala Malik: ad-dahiyatu sunnatun wa laysat biwajibatin. Imamu Malik ya ce layya sunna ce ba wajiba bace, amma duk da shi ce wala uhibbu li ahadin mimman qawiya ala thamaniha an yatrukaha, ba na son wanda yake da ikon yin layyan yake, amma sunna ce ba wajiba bace, amma in kana da hali Imam Malik ya fi son kai. An fahimta? Sunnatun wa laysat biwajibatin. An ji wannan magana an ja layi ko? To shikenan. Ai akramaka Allah, to wurin aiki ne aka ce za ba mutum zai iya karɓar rance yayi layya. An ce za a ba da rance ko da bashin ba ruwa a ciki ko da ruwa ko menene, mutum zai iya karɓar bashi a wajen aiki don yayi layya. Ba shi da hali. In aka ce mutum zai karɓi bashi yayi layya, yana da hali kenan? Ba shi da hali. To zai ci bashi yayi layya ko ba zai ci ba? Eh? Eh? Laysat biwajib, sunnatun wa laysat biwajiba. Sai lokacin sallah ya kai sura kwana uku ai sallah ko sati, gashi ba shi da hali, albashin in ya zo ma ba zai isa ba, amma yana da daman ya nemi bashi yayi layyan, ana cirewa cikin albashin shi. Eh? Ya hakura a lokacin da layya ke layya, amma layyan wani abu fa ya shiga ciki, wani abu ya shiga ciki, matanka tana jira ta ji ya za a yi, akwai ragon ko babu, don ta san hankalinta zai kwanta, yara na kallo ga makota, shi yasa makota kowa ya kawo katon rago shi ya daure ƙofar gida, ya'yan su suna wasa, ko kuma gidanku in babu ya'ya su zama marayu ko. To wannan tashin hankalin shi yasa sai mutum shi zai sa mutum ya je ya ci bashi ya yi layya. Sa'annan a zo in an cire cikin albashin shi ya je kuma suna ta fama a kafin ƙarshen, kafin wata ya kai dama albashin ya yake, balle kuma an cire wani abu a yi. To ya za mu yi tafiyar da wannan al'amura? Eh?
A hakura din a baki yana da sauƙi, amma a aikace ba ƙaramin aiki ba ne, da wahala wallahi, ko ba wahala? Eh? To, shi ke na haza akhiru kitabul udhiya. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabuz zaba'ih, littafin yanka, yaya zai karanta da mu da me ake yanka ko yaya ake yanka ya zama na dabbar ta halatta a ci insha Allah. Babu ma jaa fi tasmiyati ala zabiha, babin da ya zo na bayanin at-tasmiyatu, an taqula bismillah, fa idza anta kad sammaita huwa at-tasmiya, idza qulta bismillah sammait. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال يتي سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيل له يا رسول الله، أنت بي منزون الله أكتي يا منزون الله صلى الله عليه وسلم، إن ناسا من أهل البادية يأتوننا باللحمان، mutanen ƙauye na Madina suna kawo muna nama, wala nadri hal sammau Allah alayya amla, ba mu sani ba ko sun ambaci sunan Allah ko kuwa a'a ba su ambata ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sammullaha alaiha thumma kuluha. Ku ce bismillah sai ku ci abinku. Qala Maliku wa zalika fi awwal al-islam. Imam Malik ya ce wannan farkon musulunci kenan. Suna kawo na nama, ba mu sani ba ko sun ambaci Allah ko ba su ambata ba, sai manzo Allah ce ku ambaci sunan Allah ku ci. Wannan ambatan sunan Allah mai amfanin sa? Eh? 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 Na ce me? Ba na halatta wannan abincin ba ne, don wannan na dabba in dama mushe ne, wannan ambaton Allah ba zai gyara wancan mushe wannan ba. In an ce ku ce bismillah ne littabarruk, saboda za ku ci abinci ku ce bismillah, amma ina ruwanka da aka kawo baka da tabbas, shi kenan sai karɓa ka ci. Eh, wa zalika fi awwal al-islam, abin da Imam Malik ya faɗa kenan, ai qabla nuzul wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. To ai wannan ba a ce ba a ambaci Allah ba, ba mu sani ba sun ce bismillah ko ba su faɗa ba, ba tabbas cewa sun faɗa ba, tabbas cewa ba su faɗa ba. Shi yasa wannan maganar da Imam Malik ya ce zalika fi awwal al-islam, saboda an saukar da aya wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, suratul an'am. Zaka je almajirai Imam Malik abin da suka ce, qala ibn Abdul Barri hadha qawlun da'if la dalila alaihi wa la yurafu wajhuhu. Wai cewa haza min awwal islam, wannan magana ce da yake ba ta da ƙarfi kuma ba a san ma ina ma'anarta ba. Wal hadithu nafsuhu yarudduhu li'annahu amarahum fihi bitasmiya, ya ce hadisin kansa ya ce ai su ce bismillah alal akli, fadalla ala anna al ayata kanat nazalat, sai yana nuna cewa wannan ayar ta sauka kenan daga Makka, wannan kissa kuma Madina ta faru. An fahimta? Wattafaqu ala annaha Makkiyya, sun yi ijma'i cewa wannan ayan Makka aka saukar da ita. Wa anna hadha alhadith bil Madina, wannan hadisin kuma daga Madina wannan kisan ta faru. Wa anna al murada ahl badiyatiha, abin da ake nufi shine mutanen ƙauyen Madina. Wa ajma'u ala anna at-tasmiyata ala al-akli inma hiya lit-tabarruk, sun yi ijma'i cewa in zaka ci abinci kace bismillah saboda tabarruki ne. La madkhala fiha liz-zakati biwajhin, ba shi da alaka da abin yanka, saboda wannan abin yanka ɗin nan in mushe ne aka kawo maka don ka ce bismillah sai zama ba mushe ba. Li'annaha la tudrikul mayyita, intaha. Abin da ya faɗa kenan, an fahimta. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id anna Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a al-Makhzumi amara gudaman lahu an yazbaha dhabihatan. Wannan bawan Allah Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a al-Makhzumi shi ya ce ma yaronsa ka yanka min dabba. Falamma arada an yazbahaha, da yaron ya zo zai yanka dabbar, qala lahu sammillah, ya ce ka ce bismillah, ka ambaci sunan Allah. Fa qala lahu al-ghulam qad sammaitu. Fa qala lahu sammillah, ya ce ka ambaci sunan Allah. Wai hak, qala lahu qad sammaitu, ya ce ai na yi ambaci sunan Allah. Fa qala Abdullahi ibn Ayyash wallahi la at'amuha abadan, ba zan ci wannan yankan ba har abada. Yace ka ce ka ambaci sunan Allah, ya ce ai na ambaci sunan Allah. Da ya kafa da haka so biyu sai ce ni ba zan ci wannan yankan ba, ina shakka. Aka ce ka ambaci sunan Allah, maimakon ka ce qad sammaitu ka ce bismillah, magana ba ta kare ba. To amma shi ma ce qad sammaitu, na ambaci sunan Allah. To wanda ya ubangidan nashi da ya ce sun shakka, wannan yayi taurin kunne da yawa, anya ko ya amince shakka cikin wannan abin, sai ce ba zai ci ba. Shakka yayi ba wai tabbas ne da shi ba, don yaro shi ma ce qad sammaitu, ai na riga na faɗa, ba haka ba ne ba. Sai ce to shi ba zai ci ba. In kai ne zaka ci ko ba zaka ci ba? Yace qad sammaitu. Qad ya ce tahqiq. Babu ma yajuzu min az-zakati fi halid darura. Babin da ya zo na bayanin yanka ana yi ne da wuka, amma in larura ta faru wajen ba wuka, aka samu dutse mai kaifi ko wani katako mai kaifi aka yanka dabban, za a ci ko ba za a ci ba? قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رجلا من الأنصار من بني حارثة كان يرعى لقاة له بأهد. Wani mutum yana kiwon dabbobi na sha, da akwai rakuma da ake tasa nononsu, yana kiwon su a Uhud. Fa asaba hal mautu, sai ɗaya za ta ɗaya rakumin zai mutu. Fa zakkaha bi shizazin, sai ɗauko katako mai kaifi bi shizazin sai yanka. Fasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik, sai aka ce manzo Allah gashi ya yanka amma ba da wuka ba da ƙarfi ba, da katako ne mai kaifi. Fa qala laysa biha basun fakuluha. Shi manzo Allah ce babu laifi, za ku yi cin abin, don abin da ake al'akari da shi abin da mai kaifi, al-mi'rad, a ɗauki adda ko gatari a bugi dabba, jikin ya bugi dabban ta mutu, shine mushe, an ci mushe kenan. Amma in aka sa abu mai kaifi aka yanka har jini ya zuba, to yanka a shar'ance yankan yayi kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع عن رجل من الأنصار عن معاذ بن سعد أو سعد بن معاذ أن جارية لكعب بن مالك كانت ترعى غنما لها بسلع. تنا كيون دبوبي تماكي فإن أكي مسلع. فأصيبت شاة منها فأدركتها, sai wata akuya ko tunkiya ko rago ta kama za ta mutu, sai ta je ta same ta kafin ta gama mutuwa. Fa zakkatha bi hajarin, sai ta ɗauki dutse mai kaifi sai ta yanka. Fasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik, sai aka tambayi manzon Allah, fa qala la ba'sa biha fakuluha. Shi ce babu laifi a ci. Kaga mace ta yi yanka an ci, kuma an yanka da dutse an ci, an yanka kuma da katako mai kaifi an ci kenan ko. Qala wa haddathani an Malik an Thawr ibn Zaid ad-Dili an Abdullah ibn Abbas annahu su'ila an zaba'ih nasara al-arab. An tambaye shi to yankan nasara larabawa ne amma suke nasaranci, in sun yanka ya za a yi? Fa qala la ba'sa biha, ya ce ai babu laifi. Wata la hadhihi al-aya wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Mecece alakan wannan ayar da tambayar da aka yi? Larabawa ne amma nasara suka yi yanka, za a ci ko ba za a ci ba? Yace za a ci, amma kuma sai ka musu aya wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Sai ce musu duk da cewa an halatta yankan su fa, duk wanda ya jibinci al'amarin su, duk wanda ya so su, duk wanda ya kusance su, ya zama cikin su kenan, amma baya hana sun yanka a ci. Wa ta'amul ladina utul kitaba. Qala wa haddathani an Malik أنه بلغه أن عبد الله بن عياش كان يقول ما فرى الأوداج فكلوه. Yace ma fara al-audaja, duk abin da ya yanka jijiyan wuya ko ya yanka makogoro jini ya zubo, ya ce za a ci. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id bin al-Musayyib annahu kana yaqulu ma zubiha bihi idza bada'a fala ba'sa bihi idza turrat ilayhi. Yace abin da duk aka yanka har ya yanka makogoro ko jijiya ya zubar da jini ya halatta ka ci. An fahimta? Babu ma yukrahu min az-zabihati fi zakati, babin da ya zo abin da aka karhanta cikin yanka. Qala hadathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id an Abi Murra maula Aqil bin Abi Talib annahu sa'ala Aba Huraira an shatin zubihat. Aka tambayi sayyidina Abu Huraira an yanka tunkiya, akuya kora ko dabba, zubihat fataharraka ba'daha, sai jikinta, ɓangaren jikinta ya motsi, kamar kafarta kenan, ta motsa kafarta. Fa amarahu an yakula, ya ce a an same ta da rai tunda jikinta, ɓangaren jikinta yayi motsi, aka yanka za a ci. Thumma sa'ala an zalika Zaid ibn Thabit, sai kuma aka Abu Hurairah ce za a ci. Sai kuma aka je aka tambayi Zaid dan Sabit, aka ce to me kake fada, dabba ce za ta kusa mutuwa, aka yanka ta, za a yanka ta sai ta yi motsi, kafan ta yi motsi ko idanunta suka jujjuya, me ka gani? Faƙala innal maitata la tataharraku wa nahahu an zalika. Yace kai karkaci, ai mushe ya mushe ma ai yana motsi. An fahimta? Malamai suka ce ba wanda ya goyi bayan wannan mas'alar, manyan malamai duk ba su goyi bayan wannan mas'ala ba, tun da dai an same ta da motsi a jikinta, akwai rai kenan, in aka yanka za a ci. Qala Yahya wasu ila Malikun an shatin taraddat fatakassarat fa adrakaha sahibuha fadhabaha fasalat damu. Dabba ce ta fado ta kakkarye, sai mai ta sheko ya zo tarar da bata gama mutuwa ba, sai yanka ta, fasalat damu, har jini ya zubo, walam tataharrak, amma bata yi motsi ba. Fa qala Malikun idza kana zabahaha wa nafsuha yajri wa hiya tatrifu falyakulha. Yace in ya lokacin da yanka ta idanunta na kai kawo, sa'an nan wa nafasuha yajri, numfashinta na tafiya, ma'ana akwai jini jikinta kenan, ya yanka abin ya ci abin shi. Fatawan Imamu Malik kenan. An fahimta? Babu zakati ma fi batnil zabiha, babin da ya zo na bayani dabban da za a yanka ta akwai dan tayi a cikin ta, din jinjiri, akwai da a cikin cikinta, in an yanka ta to meye hukuncin dan da ke cikin cikinta? Qala haddathani Yahya an Malik an Nafi' an Abdullah ibn Umar annahu kana yaqulu, Abdullah dan Umar ya ce idza nuhiratin naqatu, in aka yanka, in aka soke taguwa ko rakumi ko aka yanka saniya ko aka yanka tin, fa zakatu ma fi batniha fi zakatiha, yankanta ya wadatar da yankan dan cikinta. Idza kana qad tamma khalquhu wa nabata sha'ruhu, in dan da ke cikin ya girma har ya kai halittarsa duk ta cika, sa'an nan gashi ya fito jikinsa. Fa idza kharaja min batni ummihi zubiha hatta yakhruja ad-damu min jawfihi, in ya fito daga cikin cikin uwarsa haka bai mutu shi a yanka shi saboda jini ya fita jikin cikinsa. Qala wa hadathani an Malik an Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt al-Laythi an Sa'id ibn al-Musayyib annahu kana yaqulu, Sa'id ibn al-Musayyib yana fadar cewa zakatu ma fi batni zabiha fi zakati ummihi, in aka yanka dabba dan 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 ma'ana dan da ke cikin cikinta shi ma ya yanku kenan. Idza kana qad tamma khalquhu wa nabata sha'ruhu, da sharadi ya zamana halittarsa ta cika kuma har gashi ya fito jikinsa, abin da suka faɗa kenan. To dangane da waɗannan abubuwan da muka karanta, in lokacin Kirista ya zo kullum sai an bugo waya, gashi muna zai muna makotaka ne ko wajen aiki mu ɗaya, gashi sun kawo mana abinci, ya za mu yi?
Ta fi shekara 20 ana wani kullun kullun shekara ta kewayo sai ai wannan tambaya. Mece ce fatawa? Ya? Za a ci? Za a ci ko ba za a ci ba? Eh? Eh? Kitabu saidi, littafin farauta. An shigo kitabu saidi, littafin farauta. Babu tarki akli ma qutila ma qatala al-mi'rad wal hajar. Babin da ya zo na abin da aka ɗauko ko adda ko gatan aka da ko katako aka jefe shi da mana da dungun jikin abin ya buge shi ya mutu ya zama mushi. Amma aka ɗauko dabba ce aka ɗauko ko katako ne ko mai dutse ne da ke da kaifi aka yanka shi har a fitar da jini, ya ce ya halatta ci. Amma aka jefe shi ya faɗi ya mutu ya zama wal mawquzatu kenan ko wal mutaraddiyatu, ba haka ba ne ba? Wan natiyatu wa ma akala sab. Qala hadathani Yahya an Malik an Nafi'in annahu qala, ya ce ramaitu ta'iraini bi hajarin, ya ce naje fi sun saye guda biyu da dutse, wa ana bil jurfi fa asabtuhuma, sai na same su, fa amma ahaduhuma famata, ya ce ɗayan su sai ya mutu, fatarahu Abdullahi ibn Umar, sai jefar da shi, wa amma al-akharu fa dhahaba Abdullahi Ibn Umar yuzakkihi bi qadumin, shi Abdullahi Ibn Umar ya ɗauki zarto ko wani abu na kafinta ya je ya yanka, famata qabla an yuzakkiyahu, sai ya mutu kafin a yanka shi, fatarahu Abdullahi aidan, shi ma sai ya yanka. Na farko ya mutu mushe sai aka jefar da shi, wannan kuma an je za a yanka shi, kafin a yanka shi ma ya mutu, shi ma ya mutu me kenan, shi aka jefar da duka. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna al-Qasim ibn Muhammad kana yakrahu ma qatala al-mi'rad wal bunduqa, ya ce yana ya karhanta ma qatala al-mi'rad, abin da aka ɗauki dungun abu aka jefe shi ya mutu, ba wai kaifin ba ba. An fahimta? Qala wa hadathani an Malik annahu balaghahu anna Sa'id ibn al-Musayyib kana yakrahu an tuqtala al-insiyya bima yuqtalu bi as-sayd min ar-rami wa ashbahihi. Shi Ibn al-Musayyib ya ce yakrahu, yana kin a kashe dabban da ke gida, rago, tunkiya, akuya, mai shi za a kama a yanka, a ce kuma za a yi mishi, za a kashe shi da abin da ake kashe dabban farauta. Dabban farauta ai ta ba tana tsaye maka ba ne ka kama ta, gudu take yi. Yasa aka ce in ka harbe ta, in ka jefa abu ya yanka jini ya jimmata jini ya fito, aka ce ya halatta ka ci. Amma tunkiya, rago, saniya tana gaban ka kuma sai a ce kai wannan, a'a, ko dai rakumi a soke ta, ko sa a yanka, ko tunkiya ko rago ko akuya a yanka. Qala Malikun wala ara ba'san bima asaba al-mi'rad idza khasaka wa balagha al-maqatila an yu'kala. Yace babu laifi abin da aka jefe shi in ya same shi ya jin masa ciwo, jini ya fita, wa balagha al-maqatila, ya kai inda za a kashe shi, in yi kwala, ya ce babu laifi. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu qala Allah tabaaraka wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakum Allah bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, la yabluwannakum Allah bi shay'in, tabbas Allah zai jarrabe ku da wani abu, min as-sayd, na farauta, tanaluhu aydikum wa rimahukum, za ku yi samun su ko yanka su da hannayenku ko ku jefe su da kibiyanku. Qala fa kullu shay'in nalahu al-insanu bi yadihi aw rumhihi aw bi shay'in min silahihi fa anfadahu wa balaga maqatilahu fa huwa saydun kama qala Allah ta'ala.
Yace duk dabban da kai iya kai ka jefe shi, yaje abin da ka jefa din takobinka ne ko kibiya ne, je soke shi, jini ya fito ya mutu, yace yayi daidai, za a yanka a ci, za a ci. Qala wa haddathani an Malik annahu sami'a ahla al-ilm yaquluna, Imam Malik yace ya ji masu ilimi malamai suna cewa idza asaba ar-rajulu as-sayda fa'anahu alayhi ghayruhu min ma'in aw kalbin ghairi mu'allamin lam yu'kal zalika as-sayd. Yace in ka za ka kashe dabba, kafin ka kashe shi karen ka je kama dabba da kasantar da shi, kafin a yanka dabban ko kafin dabban ta kwaci kanta, sai wani kare da ya zo gairi mu'allam, wanda ba ilmantar da shi ba, jahilin kare, ya zo ya taimaka a ciki. Kaga an hadu biyu kenan, da malami da jahili. Shigan jahili ciki ya haramta dabban. Lam yu'kal zalika as-saidu illa an yakuna as-sahmu ar-rami qad qatalahu, sai dai in an tabbatar da takobin da ka jefa ko kibiyar da ka harba shi ya je kashe shi, in an tabbatar da wannan to shi kenan. Aw balaga maqatil as-sayd hatta la yashukku ahadun fi annahu wa qatalahu, ko kuwa dai ya je shi ya kashe shi, ba wanda ke shakkan cewa shi ya kashe shi, wannan dabban da ta zo ta tarar da an riga an gaba. Wa annahu la yakunu lis-sayd hayatun ba'dahu. Ko jahilin kare ba ya ce wa ma allamtu min al-jawari mukallabina tu'allimunahum mimma allamakum Allah fakulu mimma amsakna lakum. Ai ba me amfanin jahilci? Jahilci ba shi da amfani, sai an nemi ilimi, sai an nemi ilimi. Kare ma Allah ya bambanta malamin kare da jahilin kare, balle dan adam. قال يحيى وسمعت مالكا يقول لا بأس بأكل الصيد وإن غاب عنك مصرعه إذا وجدت به أثرا من كلبك. Yace babu laifi dabbanka da ya bata, dabbanka da ma'ana abin farautar da kai aika dabbanka sai ya wuce, sai ya bata ba gan shi ba, ka tarar da karanka da ka ilmantar da shi ya je kashe shi, zaka iya ci. Auka da bihi sahamuka, ko kuwa ma'ana kibiyar ka ke ciki, ma'ana kibiyar ta kashe shi kenan. Malam yabit, matukan bai kwana gari ya waye ba. Fa idza bata fa innahu yukrahu akluhu. In ya kwana gari ya waye, yace makaruhi ne a ci naman, dan shakku kwanto ya shiga ciki kenan. Babu ma jaa fi saydil muallimat, babin da yazo na farautan al muallimat kenan ko dabban da aka ilmantar da ita, aka tarbiyyantar da ita, aka horar da ita, aka koya mata ya za ta yi farauta, shine ilmantarwa ke. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول في الكلب المعلم. عبد الله بن عمر yana faɗa cewa karen da aka ilmantar da shi aka koya masa farauta, kul ma amsaka alaika, ka ci abinda karen da ka ilmantar da shi ka koya masa farauta ya kama maka ka ci. In ka tala wa in lam yaqtul, ko ya kashe ko bai kashe, in ka kama sai ka yanka bai ka ci. قال حدثني عن مالك أنه سمع نافعا يقول قال عبد الله بن عمر وإن أكل وإن لم يأكل, ko dabban da ka ilmantar da shi ko ya ci wani abu cikin dabban da ya kama ko bai ci ba, kai ya halatta ka ci. Saboda me? Saboda dama ka ilmantar da shi, ka koya masa farauta. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن سعد بن أبي وقاص أنه سئل عن الكلب المعلم, an tambaye shi dangane da karen da aka ilmantar da shi aka koya masa farauta. Idza qatala as-sayda, fa qala Sa'd, in ya kashe abar farauta, shi Sa'ad yace kul wa in lam tabqa illa bid'atun wahidatu, ka ci abin da ya saura jikin na dabban da aka kama maka, tunda karinka ne da ka ilmantar da shi ya same shi ya ci ya bar rabi, zaka iya ci. Qala wa haddathani an Malik annahu sami'a ba'd ahli al-ilm yaquluna fil bazi wal uqab Was-saqr wa ma ashbaha zalika. Wa'annan mafarauta, dabbobin da suke farauta, tsuntsaye ne da suke farauta, manya manya mafarauta, albazi da shahu da uqab was-saqr wa ma ashbaha zalika, annahu idza kana mu'allaman yafqahu kama tafqahu al-kilab al-mu'allima. Yace in an ilmantar da shi yana fahimta kamar yadda karnukan da ake ilmantar da su suke fahimta, fala basa bi akli ma qatalat, babu laifi ka ci abin da suka je suka farauto maka, mimma sadat idza zukira smullahi ala irsaliha, matukan ka ambaci Allah lokacin da zaka sake su su je su kamo maka. Qala Yahya qala Malik wa ahsanu ma sami'tu fi alladhi yatakhallasu as-sayda min makhalib al-bazi aw min al-kalbi thumma yatarabbasu bihi fayamutu annahu la yahillu akluhu. To dabban da aka kama ta farauta da faratan suka farauta, sai aka yi jinkiri har dabban ta mutu, ba yi sauri an gyara ce bai halatta a ci ba. Qala Malikun wa kadhalika kullu ma qudira ala zabhihi, ya ce duk dabban da aka ana da ikon yanka shi, wa huwa fi makhalib bazi, yana cikin faratan wannan dabbobin da aka aika sun tsaye da aka su kamo, yana cikin faratan tukunna zaka yi kama shi ka yanke shi ka ƙyale shi. Aw fil kalbi fayatrukuhu sahibuhu wa huwa qadirun ala dhabhihi hatta yaqtuluhu al-bazi, zaka iya kama ka yanka shi ka ƙyale shi har dabban ta kashe shi. Aw al-kalb fa innahu la yahillu akluhu, ya ce baya halatta ka ci. Qala Malik wa kadhalika aidan alladhi yarmi as-sayda fayanaluhu wa huwa hayy, wanda ya harbi a bar farauta sai kama dabban tana da rai bata mutu ba, fa yufarrita fi dhabhihi hatta yamuta fa innahu la yahillu akluhu, sai kai sakaci baka yanka ba kuma har dabban ta mutu, ya ce bai halatta ka ci ba. Qala Yahya qala Malik, Imam Malik ya ce al-amru al-mujtama'u alaihi indana, al-abin da aka yi ijma'i a kansa a wajen mutanen Madina, annal muslima, cewa musulmi, idza arsala kalbal majusiyyah darri fasada aw qatala, innahu idza kana mu'allaman fa akala zalika sayd halal, fa aklu zalika sayd halal. Karen majusi ne aka ma aka yi mishi ilmantar da shi, ya san farauta, bismillah je ya kamo, ya je kamo, aka ce za ci abin da ya ci, la ba sa bihi. Wa in lam yuzakkihi almuslim, ko da musulmin bai yanka shi ba. Wa inna ma mislu zalika, wa inna ma masalu zalika masalul muslim allazi yazbahu bi shafrati almajusi. Yace ai misalin wannan mutumin musulmi da zai yanka shi ya karɓi wukan ba majusi ya je yanka, za a ci ko ba za a ci ba? Za a ci. Aw yarmi bi qausihi aw bi nablihi, ko ka karɓi takobin shi ka jefa, ko kibiyansa ko bakansa ko mai ka jefa, nashi ne ba majusi ne kai karɓa kai, in aka kamo dabban za a ci ko ba za a ci ba? Fayyaqtulu biha fasaiduhu zalika wa dhabihatuhu, abin da aka farauto da abin da aka yanka, ya ce halalun la basa bi aklihi. Qala Malik wa idza arsala al-majusi kalb al-muslim ad-darri ala saydin fa akhadhahu fa innahu la yu'kal. Amma in ba majusi ne ya karɓa ya aika, ya ce ba za a ci ba. La yu'kalu zalika sayd illa an yuzakka, sai dai in an yanka, musulmi ya yanka. Wa inna ma masalu zalika masalu qausil muslimi wa nablihi ya'khudhu al-majusi, ba majusi ya karɓi takobinka ko ya karɓi kibiyanka ya harba, fayarmi biha sayd fayaqtuluhu, wa bi manzilati shafrati al-muslimi yadhhabu biha al-majusi fala yahillu aklu shay'in min zalika. Babu ma ja'a fi sayd al-bahri. Tsaya nan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.